بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. 'Yan uwa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. Alhamdulillah, mu dama shekara ta musulunci tun watan Almuharram mun riga mun shige ta. Ba wani biki ake a cikinta ba, illa mutum ya zauna ya yi tunanin jiya me ya yi, yau kuma me yake yi. Tashinsa da safe daga shimfiɗa zuwa dawowarsa zai bacci mai yi waje alnan laila libasan waje alnan nahara ma'asha. Me mutum ya yi wanda zai gode wa Allah na alkhairi kuma baya tsoron a sani? Me mutum ya yi mara kyau wanda zai istighfari kuma baya so a san yayi? Kullum musulunci yana so ka dinga auna kanka akan sikeli, aikinka ko ayyukanka ka dinga aunawa akan sikeli, wanne ne mai kyau ka roƙi Allah ya karɓa, wanne ne kai mara kyau ka sunku da kai kai istighfari tsakaninka da Allah. Yaya matsayinka yake da bayin Allah, tsakaninka da maƙota? Ya matsayinka yake da sauran bayin Allah akan hanya ko wajen aiki ko talakawanka ko kai kanka, me tsakaninka da kanka? Wannan shi ake so a duba. Muna da saurin mantuwa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala cikin ikonsa mun gaba da wani ibtila'i na kwalara. Ba kwalara ba, wannan a ya sunanta ne, wannan abar da ake da ta zo ta cika duniya. Kwalara daban, wane ne daban, wane ne daban. COVID-19 ta zo ta firgita mutanen duniya. Wanda za ka je neman taimako wajensa, shi ma neman taimako yake a gurinka. Kowa ya firgita, aka raba masallatai, hatta kai dai musulmi mai sallah ya firgita da ita COVID-19. Allah ya ce ku haɗa sahu, ku haɗa kafaɗa, ku daidaita, ku irin tsayuwar da mala'iku suke yi. Sai likita ya ce ku raba, ba don tsoron Allah ba, a'a, don kar ka ɗau ciwo. Mita 1 ko 2 tsakaninka da ɗan uwanka masallaci. Gurin morewa da jin daɗi jirgin sama, gurin morewa da jin daɗi cikin mota, aka ce a bar kujeru biyu ba kowa, kujerar mutum huɗu, amma ɗaya ya zauna gefe, ɗaya ya zauna gefe, guda biyu ba kowa. Ba don tsoron Allah ba, a'a, saboda COVID-19. ‘Yan uwa musulmi, mun manta wannan abin da ya same mu. Aka dinga bin limamai, gwamnatoci na duniya suka dinga bin limaman juma'a su ce a takaita huɗu ba. In da kana huɗubar minti 30, a ce ka yi ta minti 10. In kana jin sura mai aya 40 ko 30, a ce ka ja mai aya 3 ko 4. Wai duk wannan wai saboda COVID-19. Aka firgita, aka rikice, aka ce kai amma rufe masallatai, kowa ma ya sallah a gida. Duk mun manta wannan ko? Inna rabbaka labil mirsadi. Allah fa yana nan a madakata fa. Wannan likita ne yake baka umarni kana karɓa, amma Allah ya baka umarni ka ki karɓa. Likita ne saboda lafiyarka, kuma lafiyar nan ba likita ne ya baka ba, Allah ne ya baka lafiyar. Allah ne ya baka lafiyar, bai shawara da kowa ba, amma ya baka umarni ka ƙi, amma likita ya baka karɓa. Ta kai a cikin masallatai gurin aminci Alƙur'anai da suke cikin masallatai an kwashe, an ajiye su a wani guri, an yi feshi a wajen. To ɗungurungun ma an ce aikin hajji ba za a yi ba, ba ma za a yi ba. Cikin Ka'abar ma an ɗawafin ma ya gagara. Haka zuwa masallacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sai dan abin da ba a rasa ba. Ladan zai ƙoƙari ya kira sallah, amma ce jama'a kowa ya sallah a gida. Saboda me? Saboda corona. Kai ka san Allah yana da rinduna mai cizo wadda tafi corona. In ya sake ta ya za ka yi? To duk muna neman mu manta da waɗannan abubuwa. Da an yi magana ƙanjamau, ake maganar lasa, ake maganar bulan tsuntsaye, aka dinga kashe agwagi da tsuntsaye da jimuna, aka yi mura dabbobi, duk mamanta wannan. To yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu san cewa za mu tsaya a gaban Allah. Maganar sabo ba za a ce ba za ka yi ba. Laulam tuznibu, hadisi ne na Aba Huraira. Allah ya ce da ba za ku yi laifi ba ma, la zahaba Allahu bikum, Allah sai tafi da ku, wala ja'a bi qaumin, Allah ya zo da mutanen da za su yi zunubi su tuba ya gafarta musu. Ba halicce ka ce ba za ka yi sabo ba, a'a, ba ka isa ba. Za ka yi saɓon kuma ka tuba, Allah kuma ya gafarta maka, ya nuna wa Iblis baƙin ciki, ya Iblis ya murna ya sa ka yi saɓo, Allah ya baƙanta masa ka tuba ya gafarta maka. To yan uwa, har gidajen giya ba aka kulle, da ciwon ya sauƙi yanzu an buɗe, gidajen caca an kulle, masu wasanni na lalata da rashin mutunci sun bari, kowa ya koma gida. Da aka ga aka ƙare kuma abu ya dawo. To yan uwa, mu ji tsoron Allah. Abin da yake gaban mu yanzu, kowa yake gabansa, shine magana ta zaɓe. Wane ne zai hau sabuwar kujera a wajensa amarya? Waye zai koma kan kujerarsa bazawara? Wane ne yake tunanin ya rabu da amaryar kuma ya rabu da bazawarar? Sai ji wani lalibe, kowa da irin abin da yake tunani. Amma ni abin da nake jan hankalin shugabanni, mu ji tsoron Allah. Kowane shugaba ya ji tsoron Allah. Ka shiga mulki don gyara ba don ɓarna ba. Ka shiga mulki don kyakkyawar zuciya ba don ramuwar gayya ba. Balkisu ta yi mulki wanda ta yi zamani da Annabi Suleiman. Kai ba za ka yi mulki irin na Annabi Suleiman ba. Kowane ɓangare. Annabi ne mai arziki mai mulki. Kai kila ba arzikin ne da kai ba, kuɗi ne da kai, ba ka da mulkin kuma kai ba annabi ba. To kai musulmi, musulunci ya ce a gaya maka ba za ka zama kamar Annabi Suleimanu a mulkinka ba. In kyau ne ba za ka kai Annabi Yusuf alaihi salamu ba. Kai kuɗi kake bayarwa ka yi lalata, a kawo maka 'yan mata ko yara ko 'yan makaranta ko matan aure ko zawarawa ko maza, ka bi su ka biya kuɗi. Annabi Yusuf alaihi salatu wasalamu kyansa ta kai mata sun dube shi irin na Misira, suna kallon suna yanke hannu da nassin Alƙur'ani, jini na zuba ba sa jin zafin saboda kyan Annabi su. Kai ku yau in ka bar fuskar ka gaba ɗaya ba gyaran fuska ka kwana 30 sai ka canza siffa. Yaya ya ƙare?
Da addu'a, rabbi qad ataytani min al-mulki wa 'allamtani min tawil al-ahadith. Allah ka ban mulki, Allah ka sanar da ni fassarar mafarki. Anta waliyyi fi dunya wal akhirah. Allah kai ne majibancin lamarina a duniya da lahira. Annabi ne, dan annabi, jikan annabi. Yace tawaffani musliman wa alhiqni bi salihina. Allah ka karɓi raina ina musulmi, ka haɗa ni cikin bayinka na gari. Annabi, ɗan annabi, jikan annabi, tattaɓa kunnen annabi. Ba ka da wannan matsayin. Yayi ƙari da duniya. Ina roƙon Allah, ina sunkuyi da kai. Kai kuma wane ne? Balkisu ta yi mulki. Annabi Suleimani ya roƙi Allah ya bashi mulkin da ba wanda zai irinsa. Rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Allah ka bani sarauta, ka bani mulki. Shi kuma Annabi Suleiman annabi kuma ɗan annabi. Duniya Allah ya bashi. Yadda za ka hau jirgin saman ka naka na kanka ko na fasinja, haka Annabi Suleiman zai sa iska ta zo ta ɗauke shi da rundunarsa, tana tafiya da shi a sama. In ciyawa ta fito ko wani abu, sai ya tambaye ta me amfanin me take yi, ta ce ina maganin kaza. Ya kira aljanu su yi masa aiki. Suleiman ɗan Dauda. Da kwanansa ya ƙare yana tsaye ya mutu. Duniya Allah ya bashi gaba ɗaya, amma abin mamaki bai san Balkisu ba. Allah ya bashi duniya amma bai san Balkisu ba. Tsuntsu ne ya haɗa wannan zumuncin tsakanin Annabi Suleiman da Balkisu, tsuntsu alhuda-huda. Amma da Annabi Suleiman mutuwa ta zake mar, a tsaye ya rasu, da mulkin da komai, duniya aka bashi. Ga aljanun suna aiki ba wanda, saboda mulkin ba wanda ya sai zuciyar ranka da ya koma gida. Ma dallahum ala mautihi illa dabbatul ard takulu min sa'ata. Ba wanda ya nuna wa Suleiman alayhi salam kwanansa ya ƙare sai gara ta cinye gindin sandar sai ya faɗi. Falamma kharra, sai aljanu suka gane ashe ya mutu. Wannan kwaɗayin mulki ba mulkin ba ne wani abu, a'a, yaya Allah zai tambaye ka tsakaninka da talakawanka? Ka daina bari ana zuwa ana cewa an zage ka, an gaya maka bakar magana, an ce maka kaza, kai kuma kai fushi, tunda suka yi mana ba za mu yi musu kaza, sai mun musu kaza. A'a, tsaya ka bincika. Ya wallazina in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Duk masu mulki ba sa rabuwa da fajirai a gindinsu, masu kawo musu maganganun da za su raba tsakaninsu da al'umma. Balkisu mai mulki ce, in an yi magana ke watakila first lady ce, ko ta jiha ko first lady ta ƙasa gaba ɗaya. To Balkisu ita ce komai. Amma me ya faru? Me ya faru da Balkisu? Da Alhuda-huda ya zo ya ba Annabi Suleiman labarin Balkisu, cewa na ga, na samu wata mace, Allah ya ba ta komai, ya annabin Allah. Tana da wani gado ma ba mai irinsa. Annabi Suleiman alaihi salamu ai ba ƙaryata Alhuda-huda ya yi ba, sai ce sananzura, za mu duba mu ga ƙarya kai ko gaskiya. Idan an kawo mai mulki magana, kada i gaggawar ƙaryatawa ko i yadda. A'a, ya tsaya ya bincika. Sai ce bari in baka wasiƙa a kai mata, mu ga me za ta yi. Annabi Suleiman alaihi salatu wassalamu ga matsayin da Allah ya bashi, Sai ya yi tunanin bari ya, amma ga mala'ika Jibrilu alaihi salamu yana zuwa gurinsa. Suleiman ɗan Dawuda. Tururuwa tana magana yana ji, kuma yana magana da tururuwa. Suleiman ɗan Dawuda alaihi salatu wassalam. Aka ba alhudu-hudu takarda. Izhab bi kitabi haza, tafi da takarda ta wannan, ka jefa ka tsaya ga me za su yi. Muna karantun Alƙur'ani, amma wataƙila ba ma tsaya mu yi tunani a cikin Alƙur'anin me Ƙur'ani yake nuna mana. Balkisu tana da security, kai kana da mai gadi, kana da masu gadi, amma in ka shiga gida kai ne mai gadin kanka, ka kulle ƙofa da security da meye. Balkisu sama da mutum 30,000 ne yake gadinta. Muna cewa Balkisu mai gadon dinari. Ta tashi daga bacci ta ga takarda. Ga an keta securitinta ta ina, ta window, ta ƙofa, ta ina. Yau ga takarda a gabanta. Ta ɗau takarda, da yake mai hankali ce, kuma Allah ya yi mata baiwa. Bata ce komai ba, ta kimtsa ta zo fada. Dukkanin wani wanda ya isa a fada ya zo. Ta ce, "Inni ulqiya ilayya kitabun karim." An jefo wata takarda mai girma. Ta ce a karanta. Aka karanta cikin ladabi. Ita kuma bata ce takardar banza, takardar wofi ba, a'a. Ta ce kitabun karim. Duk lokacin da kake mulki, wani abu ya zo maka, ka ɗan girmama abin a hankali kafin ka san inda ya dosa. Ba rububin a jefa maka ƙuri'a ba, ba rububin cewa kai za a zaɓa ba, ba rububin ka soki wannan ko ya soke ka, a'a, ka tsaya ka yi tunani. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Alla ta'lu alayya wa atuni muslimina. To, aka karanta takarda, fada ta kintsu, ta ce, "Me shawarar ku? Ga takarda." To, ranki daɗe, muna fa da ƙarfi, muna da kayan faɗa, muna da ƙarfi, muna da kayan faɗa. Mu tafi a yi faɗa. Allah sarki, in mai mulki ya kai mai hankali, ba a ziga shi ya hau, sai in ya hau a sauke shi a hankali, a ce ranka daɗe, a bari mu duba. Tunda mulki mutum ɗaya tak baya mulki. Gwamna baya mulki sai da kwamishinoni, sai da famanan sakatarori, sai da ciyamomi. Ciyaman baya mulki sai da kansiloli. Shugaban ƙasa baya mulki sai da ministoci, sai da daraktoci, sai da wane ne, wane ne. To in kai sa'a ka samu na kirki, ka yi dace. In ba kai sa'a ba ka samu bara gurbi, to sai inda suka kai ka. Ƙarshe ku ƙare da Allah ya isa. Ta ce, "Ba ku da hankali. Wannan takardar yadda aka kawo min ita har a cikin ɗakina, kun san ƙarfin wanda ya turo wannan takardar, kuma ta ina ta zo? Duk an wuce ku gaba ɗaya, amma ta same ni har a ɗaki." Innal muluka idza dakhalu alqaryata afsaduha. Ta ce, "Ba ku da hankali. Sarakuna masu ƙarfi in suka shigo gari, rusa garin suke. Babba a cikin garin ya komo ƙasa, na ƙasa ya koma sama. Ku ba mu shawara." Wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Ta ce, "Bari abin da za a yi, tunda muna da arziki, mu aika masa da kyauta. In mun aika masa da kyauta, mu ga zai karɓa ko ba zai karɓa ba." Duk lokacin da mai mulki ya koma gefe, ya tsaya akan mulkinsa, Ya kau da kai daga kayan talakawansa, to mulki zai kyau. Duk lokacin da mai mulki yake hangen aljihun talakawansa bayan yana da babban aljihu shi, to mulki ya ɓaci. Ba ka tankwara su, ba za su ga girman ka ba. Aljihun gaba ne da talakanka, kana da babban aljihu na riga da wando, amma kana ƙyashin aljihun gaba na talakanka, to mulki ba zai yiwu ba. Ta aika da kyauta. Annabi Suleiman ya ga kyauta ya ce, "Kai, atumidunani bi malin, fama atani Allahu khairun mimma atakum." Ni za ku nuna dukiya? A irin wannan gashi ina da shi ma da yawa. Abin da Allah ya ban ya fi naku. Ko ma ka gaya wa Barkisu, zan zo mata da rundunar da ba ta da iko a kai. Sai na fidda su daga garin na kaza. Ko ba ita da kanta ta yi tunanin, to na fa gaya muku, mai ƙarfi ne, gara mu sallama. To ana so, ‘yan uwa, mai mulki ya zauna, in za ka yi mulki, ka nemo talakawa abokanka ko ‘yan uwanka, ka ce da Allah ku dinga yawo kuna jin me ake cewa akan mulki na. Na yi kaza, irinsa ake so ko na yi azarbabi, ban yi kaza ba, ko shi ake so in yi, ni kuma na ƙi in yi. Don Allah, kamar irin namu, tafi wajen masu shayi, inda ake haɗa indomi da sassafe ko da daddare, ku je ku zauna, amma kar ku ce min wane ya zage ni ko wane ya yabe ni. A'a, me ake cewa akan mulki na? Annabi Dawuda alaihi salatu wassalam, mahaifin Annabi Suleiman, baitul mali yake ci. Duk inda ya zauna yana tambaya, yaya mulkin Dauda? Sai a ce, kai, ai mulkin Dauda, ai madalla da khalifa, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi. Dauda, Annabi Dauda, sulke Allah ya hore masa yake juya ƙarfe yake da hannu kamar zare. Duk inda ya je sai a ce, kai, ai Dauda. Ranar aka ce sai game da wani mala'ika. Ya ce, yaya Dauda? Ya ce, a Dauda, a bawan Allah, sai dai bayi da sana'a, baitul mali yake ci. Annabi Dauda sai ya ce, Allah ka hore mun sana'a. Sai Allah ya hore masa silke, ya iya saka silke na yaƙi. In ka ɗaura, in an maka ma takobi ko kibiya ba za ta shiga ba. Mulki yake. To kai ma ka sa a dinga bibiya, ana tambayar maganar mulkinka, ana madalla madalla ko ana Allah ya isa. Kuma duk abin da za a yi, ka nuna wa talakawanka, kai shawara. Annabi sallallahu alaihi wasallama, akwai sura a cikin Alƙur'ani, wa shawirhum fil amri fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Allah ce, Muhammad, kai shawara da sahabbanka. Da yawa Annabi zai ce da sahabbai, a yi kaza da kaza, sai sahabi ya ce, ya Rasulullahi, da 'yan gari da baƙi da suka zo daga garuruwa, ya Rasulullahi, umarni ne daga Allah, wahayi, ko kuwa ra'ayinka ne? Ce, a ni dai ina ganin in aka yi kaza. Su ce, to ya Rasulullahi, tunda ba wahayi ba ne, idan muka yi kaza zai fi. Sai Annabi ya ce, to a yi. To kai kada ka zama kai kaɗai, abin da ranka ya raya maka kai kaɗai shi za ka yi. Ba maganar mulki. Dole ke shawara. Sura Shura, a cikin Suratul Shura a cikin Alƙur'ani, a dinga kawo maka labarai, ba labarin da ranka zai ɓaci, a'a, wanda ya zo ma da labarin, ranka ya daɗe, jiya ɗin nan an yi kaza da kaza, wallahi mutane dai ba su ji daɗi ba. Ce, a to za mu iya gyara, eh ranka ne, a gyara. Gobe sai ka ce ma mun janye. Ranka dai, abin nan da aka yi ya yi kyau. Ai guda 10 muka ce ko, to mu ƙara ya zama 20. Sai mutane su ba dalla. Amma ba za ka zama, ba za ka yi kuskure ko ganganci ko mantuwa ko giyar mulki ta ɗauke ka ba. A'a, za ka iya, amma za ka iya gyarawa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a gaya maka, kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkanin mai kiwo sai Allah ya tambaye ka abin da kake kiwon, mutane, dabbobi da makamantan wannan. Na ga ana ɗaga mun hannu, amma ban sauka ba. Mako na gaba in Allah yadda Zan ɗora sabuwar shekara ta Masihiyya ba ta mu bace. Almuharram shine namu. Buge-bugen bindigogi da musulmi zai ɗauka a yi da waɗansu abubuwa ba naka ba ne. Ka tsaya inda Allah ya tsaye da kai da inda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya tsaye da kai. Bari mu haɗu mako na gaban, Allah ya kai mu. Allah ya kiyaye, kiyaye mana imani da addinin. Allah ya tsare mana mutuncin mu da imanin mu. Allah ka tsare mana ƙasar mu da iyakokin ƙasar mu. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. 'Yan tada kai da baya, Allah ka shirye su, Allah ka shirye mu gaba ɗaya. Yara da suka fanɗare, Allah ka shirye da su, Allah ka shirye mu gaba ki ɗayan mu. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.